Barkanku, sannunku da kasancewa a cikin shirin nan na 77%, shirin da ke tattauna duk wani batu da ya danganci matasan nahiyar Afirka. Barkanku da jimirin kasancewa tare da ni. Ko ka taɓa gamuwa da wasu maganganun da suke da jibi da cin zarafi a kafar sadarwa ko wani wajen? Abin takaicin, da yawa daga cikinmu sun taɓa cin karo da wannan ta'ada. Ko da kuwa waɗanda suka jefe mu da irin waɗannan kalaman na cin zarafi ko ma tsoratar da mu ɗin baƙin fuska ne. Lamarin dole ya yi matuƙar dagula mana lissafi. Wasu daga cikin mazauna Uganda sun faɗa mana ra'ayoyinsu dangane da batun.
Ƙanina ne ya tsinci kanshi a makarantar da jininsa bai haɗu da wani ba. Hakan ta sa suka masa ƙazafin neman maza kuma suka yaɗa abin ta kafar sada zumuntar zamani. Hakan ya sa duk wani wanda yake tare da shi abin bai masa daɗi ba.
Akwai lokacin da wani ya yi rubutu dangane da launin fata ta, abin bai min daɗi ba ko kaɗan, shi kansa kuma baƙi ne, wanda bai kamata a ce wannan ya fito daga gare shi ba, ko ba haka ba? Na ji babu daɗi sosai, raina kuma ya matuƙar ɓaci. Hakan ta sa na ƙaurace komai da feji na da kuma dangane da tafiyar hutun tsawon lokaci.
An wawwatsa hotuna na a matsayin misali ta mummunar hanyar yadda za a gudanar da murnar hattama wani muhimmin lamari. Daga nan mutane suka fara faɗin albarkacin bakinsu da faɗin munanan kalamai. Kun san dai yadda batun yake, musamman a kafar sadarwar zamani. Har yanzu abin na ci min rai tunda na kasa cire shi daga raina.
Wannan batu ne mai munin gaske. Munanan kalamai ba wai sun tsaya ga ƙuntatawa rai ba ne kawai. Batun kan iya haifar da jin rauni ko ma kaiwa ga rasa rai. Kamar yadda ya faru a birnin Adama da ke Ethiopia. Tun daga lokacin da ƙasar ta fara komawa ga tsarin mulkin demokradiyya, Ethiopia ke fama da faɗace-faɗace tsakanin ɓangarori masu adawa da juna. Kusan mutane 86 suka rasa ransu, baya ga wasu da dama da suka gamu da raunuka. Kamar dai wannan, wanda ya samu rauni a irin wannan rikicin a watan Oktoban da ya gabata. Rikicin kuma ya samo asali ne daga wani rubutu da aka watsa a dandalin Facebook.
Rikicin ya soma ne a ranar 23 ga watan Oktoba na shekara ta 2019 kuma ya kai tsawon kwanaki ba tare da ƙaƙƙauta ba. 'Yan daba sun watsu kan hanyoyi tare da ƙona motocin mutane da hallaka mutane da dama waɗanda suke kallo a matsayin abokanan adawarsu. Mutane 86 ne suka rasa ransu a faɗin ƙasar, waɗanda suka ƙunshi tsofaffi da mamallaka shaguna da masu jini a jika. To wai ta ina wannan mummunan rikicin ya samo asali? Ana zargin ya faro ne daga wani rubutu da wani jagoran adawar Jawar Muhammad ya a fejin shi na dandalin Facebook. Ɗan siyasan na da gagarumin goyon bayan matasan Oromo. A rubutun nasa ya nemi taimakon magoya bayansa ta nuna cewa yana cikin hatsarin cewar wani ɓangare na daga masu adawa da shi na ƙoƙarin far masa, inda martanin ya faro yaƙi ya biyo bayan rubutun nashi daga cikin magoya bayansa inda suka bazu kan tituna.
Kisan kan da aka yi yayi muni ƙwarai da gaske. Ta yaya za a shawo kan irin waɗannan munanan kalaman masu tada hargitsi? Ta ina gwamnati ya dace ta nemo bakin zaren nan? Ta yaya za mu bambance tsakanin 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma kalaman nuna ƙiyayya a lokaci guda? Mai kawo mana rahoto Edith Kimani ta samo mana zarafin tattaunawa da waɗanda hargitsin ya faru a babban birnin Ethiopia Addis Ababa ya rutsa da su.
Shirin 77 ya samu damar shigowa Addis Ababa, birnin mafi girma a Ethiopia. A wannan ƙasar ne 'yan majalisa suka wata doka a 'yan kwanakin nan wacce za ta takaita kalaman da suke kira da nuna kiyayya. To amma ta yaya wannan ƙasa ta nahiyar Afirka da ma sauran ƙasashen duniya suka bambance tsakanin aya da tsakuwa dangane da kalmar nuna kiyayya da kuma 'yancin bayyana ra'ayi? Zan gabatar da misali da muke tattaunawa yanzu a zahirance dangane da abin da yake faruwa. A watan Oktoban da ya gabata ne a wannan shekara a kuma wannan ƙasar wani fitaccen ɗan siyasa ya rubutu a fejin shi na Facebook wanda aka hakikance cewa wannan batun nashi ne ya sanadiyar haɗa hargitsin da ake magana a kai. Amma bari mu fara ji daga bakin wannan mutumin Jawar, wanda ke da ra'ayin cewa kalaman nasa ba su kai waɗanda za a kira na nuna ƙiyayya ba.
Ba na tunanin kalaman ƙiyayya na kawo matsala a Ethiopia. Wataƙila sai dai su taimaka. Akwai ruruwar rikicin ƙabilanci, sannan akan samu taho in gama tsakanin masu ɗauke da makamai. Amma tasirin kafafen sadarwar zamani a nan Ethiopia ba shi da ƙarfi sosai. Masu amfani da yanar gizo-gizo cikin kowane rukunin al'umma bai wuce ɗaya ba ko biyu. Don haka ni ina ganin kalaman nuna ƙiyayya ba sa tasiri wajen tada tarzoma a Ethiopia.
Yawwa, zan so mu ji daga bakin Mr. Wagayau cewar sanadiyar tarzomar ne ya rasa ɗansa, gashi tare da mai ɗakin shi. Mu kuma mu ma mun miƙa alhinin mu gare su. Kuna ganin su a cikin baƙaƙen kaya, da gani suna cikin wannan zaman makoki kamar yadda kuke gani. Amma Malam Wagayau, wasu na ganin cewa rikicin nan da ya faru a Adama ba shi da alaƙa da kalaman nuna ƙiyayya, su suna ganin abu ne kawai da ya shafi ƙabilanci. Ya abin yake? Idan ka shirya kuma kana cikin kyakkyawan yanayi, ko za ka iya gaya mana abin da ya faru da ɗanka?
Za ta yi miki bayani.
Ɗana ƙaramin yaro ne, shekarunsa 16 kawai, yana zaune ne tare da abokansa a kan hanya, a dab kuma da gidanmu. Kwatsam sai ga 'yan daba sun zo sun cin masa tare da daɓa masa wuƙa a ciki. Sun kira shi da kalmar Amhara, wai mai ƙiyayya da su, a nan take suka daɓa masa wuƙa a cikinsa, suka bar shi a cikin jini har ya sheƙa lahira.
Muna mika alhininmu gare ki dangane da wannan babban rashi. Na gama kamar kina ɗauke da hoton ɗan naki a hannunki. Hakika wannan ƙanƙanin yaro ne. Tabbas akwai kuna a irin wannan lamarin. Muna daɗa mika ta'aziyar mu gare ki da jinjina miki na ganin yadda kika tattauna da mu. To Mr. Wagayau, zan so na ji daga gare ka, kana ganin ɗanka zai rasa ranshi da ba dan an yi posting wannan abun a Facebook ba da wanda Jawal ya yi?
Tabbas ɗana ya rasa ransa ne sakamakon wani rubutu da aka yi a dandalin Facebook. Rubutun kuma da ya tada hargitsi. Ɗana ya rasa ransa ne yana tsaka da wasa a ƙofar gidana.
Bari na dagare ka Iyasped, saboda duk abin da suke ta faɗa ya saba abin da kake gaya min. Ƙyale ni na gama tambaya ta. Yawa. Kana magana cewa kalaman nuna ƙiyayya ba su da wata matsala, waɗanda kuma waɗannan iyayen ganin rubutun da aka yada a dandalin Facebook shine sila, ba wai kawai wai abin da Jawal ya yada ba.
Da farko ina matuƙar miƙa alhini na gare ku na babban rashin da kuka yi, amma me ya hakikanin abin da ya assasa lamarin? Me yasa ake yawan samun irin waɗannan tashin tashina da kashe-kashe? Me ke haifar da hakan? Daga rubutu ɗaya ƙwallon ƙwal, Ethiopia ƙasa ce mai wuyar sha'ani. Akwai ƙalubalen rashin jituwa tsakanin ƙabilu shekaru 50 zuwa 60. Don haka ba na tsammani daga rubutu ɗaya kawai dalilin Facebook irin wannan ta'addanci zai faru.
Bari na mika tambaya ta ga Hadura, ta ina kike ganin akwai alaƙa tsakanin nuna ƙiyayya da kuma ƙabilanci a wannan gari kenan?
Idan muka yi duba misali, akan sauko cece-kuce a watsa shi a kafar sadarwa ta zamani. Saƙo ne kawai, yana ayyanawa cewa an kewaye ni, 'yan sanda sun mun ƙofar rago, ina buƙatar taimako. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa, magoya bayana suka fito. Abin da ya biyo baya shine za mu kalle shi a kalaman nuna ƙiyayya, wanda ya haifar da rasa rayuka da dai sauransu. Kalaman nuna ƙiyayya suna haifar da duk wata husuma da ƙasarmu take fuskanta.
Idan muka zo ɓangaren doka, don mun yi alkawarin za mu duba ga ita, an bayyana a fili kuru-kuru cewa duk wasu kalamai da suka watsa a kafar sadarwa kuma suka tada hargitsi suke kallo a matsayin kalaman nuna kiyayya. Ka saurari dukkan batutuwan da muka tattauna a nan, a yanzu ina magana ne akan doka. Kana ganin idan har za a aiwatar da abin da yake a tsarin doka, kana ganin kasuwancin ku zai kai ga gaci kuma al'umma za su tsira da wannan bala'i?
Kwarai, samar da dokar da za ta hana kalaman nuna ƙiyayya za ta taimaka wajen kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Dama tun kafin barkewar rikicin akwai alamun tada jijiyoyin wuya a kafafen sada zumunta. Ba wanda ke da ikon tafiyar da ta haura kilomita 500 ya kuma isa inda za shi da misalin ƙarfe 5 na safiya, sakamakon gudun haɗarin da zai auku da shi. Wani saƙo da aka tura da tsakar dare. Amma idan akwai irin waɗannan dokoki, babu yadda za a dinga tunanin gamuwa da makamantan waɗannan abubuwan.
Zan so na ji daga gare ka, kana ina ne? Ina kake? Oh, gashi ashe. Ina so ka ga me yasa wai matasa suke son su yi tashin tashina ne? Na kasa ganewa. Duk da cewa abin ya faru daga Kenya, tun daga iyaye da kuma kakanni ba su da wayewa da muke da shi, mun fi su sanin abubuwa. Me yasa yake faruwa har yanzu?
Dama dai tsarin siyasar mu gaskiya an gina ta ne akan kyamar juna. Akwai dalilan da yasa matasa suke shiga cikin wannan ta'addan ta kalaman nuna kiyayya, kuma suna kwaikwayon hakan ne daga waɗanda suke wa biyayya a siyasance da ma wasu dalilai na daban haka. Kuma muna da dandalin sadarwa ta kafar Tangaraho mai kunshe da mabiya sama da rabin miliyan. Kuma muna amfani da kafar nan tamu ne domin koyar da matasa su san kansu, su zama masu dogaro da kansu, sannan su yi amfani da kwakwalwarsu, sannan kuma su kalubalanci duk wasu kalamai da za su tada tarzoma a cikin al'umma.
To daga ƙarshe dai bari na zo gurin iyayen nan, ina so in tambaya, kuna ganin akwai wata mafita? Ta wace hanya za a samu mafita?
Dole a dinga aiwatar da dokokin da suke hani ga ta'addanci na kalaman nuna ƙiyayya, sannan gwamnati ta dinga nuna ba sani ba sabo, duk wanda ya kawo wargi a nuna mashi bai isa ba. Abu kuma na ƙarshe, a rinka Zub da jinin mutane, kuma duk waɗanda aka zubar da jininsu aka ɓarnatar na neman a bi musu haƙƙinsu. Idan ko ba haka ba, za a iya sake samun wasu daga wani ɓangare su yunƙuro don su ɗauki fansa. Idan kuma sabuwar dokar da aka samar ta gagara magance ƙalubalen nan na kalaman nuna ƙiyayya, wannan ƙasar ba za ta taɓa zama lafiya ba. Muna buƙatar a yi mana adalci. Ɗana ya rasa ransa yau kwanaki 125 da suka shuɗe. An gaza mana adalci akan batun.
To a nan nake ganin ya kamata mu karkare wannan tattaunawa. Irin waɗannan tattaunawa ce da zarar ka baro abu guda ɗaya sai ka ga wasu guda 13 sun ƙara. So ban san yadda batun da ya ratsa ku ba, sai dai kawai mun gode, sai an jima.
Koma dai yaya ne, ɗaukacin yadda ake gudanar da siyasa ne ke haifar da wannan tashin tashina wanda ke sanadiyar rasa rai. A wannan tattaunawar tamu mun ga cewa saƙo ɗaya kacal ta kafar sadarwa kan iya haifar da gutsuri tsoma. Don haka yana da kyau mu yi kafa-kafa da watsa kalaman nuna ƙiyayya duk ƙanƙantarsa kuwa. Ga wanda ke da sha'awar kallon ci gaban wannan tattaunawar, zai iya samun mu a kafar YouTube ɗinmu. Idan kuma kana da wani abu da zaka ce ko zaka ba da shawara, yi ƙoƙarin ziyartar mu ta kafar Facebook ko kuma email. Lokacin da ta ƙudiri aniyar neman kujerar kansila a gundumarta, Buba Malambo, wacce take 'yar asalin Zambia, ta shirya tunkarar duk wasu kalamai masu dangantaka da nuna ƙiyayya. Abokan hamayyar ta kan fantsama cikin gari ɗauke da lasifikoki don kawai su ga sun tozarta ta. Sai dai ta watsa wa masu adawa da ita ƙasa a ido. Duk da kasancewarta tana 'yar shekara 20, ta cimma nasarori da dama a matsayinta na 'yar siyasa. Bari dai na barku da ita.
Bumba Malabo ta zamo mai ƙarancin shekaru cikin kansilolin gundumar da ke ƙasar Zambia. A ziyartar zuwa wani ƙauye, matashiyar 'yar siyasa ta samu kyakkyawar tarba. Al'ummar da ke wakilta sun kai 15,000, duk da cewa ta fito ne daga ɓangaren marasa rinjaye. Tana fatan nan gaba wasu matasan 'yan matan za su yi koyi da ita.
Abu ne mai muhimmanci matasa 'ya'ya mata su tsunduma a siyasa sakamakon cewa ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. A matsayina na matashiya wacce na tsunduma a harkokin, zan ci gaba da ƙarfafa gwiwar 'ya'ya mata don ganin sun zama shugabannin ƙasashe da ministocin nan gaba, kuma wannan tamkar dasa ɗan ba ne.
Bumba ta zo gundumar ne shekaru 3 da suka gabata don samun gogewa a aikin jin ƙan al'umma. Mazauna gundumar sun nuna jin daɗin su kan yadda take gudanar da mu'amala da mata da ma yara ƙanana. Hakan ne ta sa suka nemi da ta tsaya takarar kansila a gundumar tasu, sai dai daga farko ta samu cin zarafi iri-iri. Abokanan takararta wanda suke maza daga wasu jam'iyyun sun shiga musguna mata, a wasu lokutan ma takan kai ga yunkurin illata ta a zahirance, sakamakon cewa shugabanci a ke lokacin tsakanin dangi da dangi kawai. Wasu na ganin cewa Bumba ta wabci wani abu ne daga yake mallakin su ne.
Cikin tsakiyar dare za ka ji wata 'yan jam'iyya ɗauke da lasifikoki suna kewaye gari suna cewa, "Kar ku zaɓi karuwan nan, kar ku zaɓi wannan tsintacciyar magen. Ƙaurace muku za ta yi da zarar kun zaɓe ta a matsayin kansilar ku, ba abin da za ta yi muku." Na shiga tsaka mai wuya, sukan zo cikin dare da lasifikokinsu tare da jefa duwatsu a cikin rufin gidana. Amma ni kuma na tsaya kai da fata na ganin na samu nasara. Dalilin haka ne na ce mata sun cancanci a zaɓe su. Suna buƙatar su ga komai ya canza.
Gundumar da Bumba ke wakilta, Magoba, na can ƙuryar ƙauyukan da ke babban birnin Lusaka. A lokacin take jan ragamar gundumar ta Magoba, ta yi ƙoƙarin samar da wasu kuɗaɗe don samar da wasu sababbin aikace-aikace. Ta kuma taimaka wa kusan yara 700 wajen samun bashin ci gaba da karatu. Sannan ta tsaya kai da fata wajen yaƙar ta'addanci nan na auren wuri. Hakan ta sa ba a yi mamakin irin ficen da ta yi a ɗaukacin yankin nata baki ɗaya ba.
Kansilar mu mutum ce mai kirki, tana ba mu gudunmawa ta ko'ina sakamakon cewa ta san matsalolin da muke fama da su, sannan kuma tana sauraron mu a duk lokacin da muka kawo wata matsala da take damun mu, tana magance mana ita.
Muna alfahari da namijin ƙoƙarin nan da take ga al'umma. Matashiya ce mai kyakkyawan hali, kuma muna fata za ta ci gaba da ƙoƙari da zai dinga danganowa ga tsofaffi irina.
Cewar kashi 9 ne cikin matan Zambia suka rabauta da mukaman siyasa ta sa ake kallon su a matsayin ƙasa koma baya ga samun wakilcin mata. Hakan ma su kansu mata kan zub da gumin goshi kafin su samu shiga a dama da su. Duk da cewa ya fi yawa al'ummar ƙasar suna taka tsantsan cikin shekaru 35 ne, kuma kashi 4 daga cikin adadin nan ke samun dama. Stanley na ɗaya daga cikin wannan kaso.
Kamar yadda muke gani yanzu, lokaci ya yi da matasa za su shiga a dama da su wajen riƙe rabauta da mukamai matakai daban-daban. Kuma ina ganin wannan Abu ne mai mahimmanci a nahiyarmu ta Afirka, sakamakon cewa matasa kan zo da wani karsashi daban-daban da kuma wasu abubuwa daban-daban da ake buƙata. Wannan wani mataki ne da za mu yi amfani da shi wajen martabar Afirka.
Bari mu koma Mugobo, inda Bumba ke raban jarkokin ɗebo ruwa, sai dai ba kowa ne ke yaban wannan ƙoƙari nata tsawon shekaru ba. 'Yan siyasa ke amfani da rarraba kuɗaɗe don siyan ƙuri'unsu. Wasu daga cikin mazauna ƙauyuka na fatan ganin an ƙara hoɓɓasa, sai dai Bumba na da ƙarfin gwiwar ganin shugabannin za su zo nan gaba ba za su zama masu amfani da masu gidan rana ba don siyan 'yancinsu.
Daga wannan mace mai kamar maza mun daɗa cin karo da wata. Nicole Amarteifio, wacce ke gudanar da wani shirin gidan talabijin mai suna An African City, tana zaune ne a Accra da ke Ghana. Shirin nata yana duba ne dangane da duk wata mu'amala da ta danganci keɓewa tsakanin mace da namiji. Ga matan Afirka a wannan zamani da muke ciki, shirin ya samo asali ne daga sanannen shirin talabijin nan mai dogon zango mai suna Sex and the City, wanda ke da mabiya sama da miliyan 4.5. Sannan kuma a wannan karan mun yi ƙoƙari mun samo yadda ake shirya wannan shirin. Idan kun shirya kuma, a yanzu za mu je mu kalli yadda aka shirya shirin na yanayin kwalliya da kuma yanayin shiga.
Yanzu ga su a wajen gwajin yadda shirin zai gudana a wani kantin sai da kayan kyale-kyale da ke tsakiyar birnin Accra. Mashiryin shirin Nicola Amarteifio da sauran taurarin wasan na dudduba sababbin kayayyakin sawa samfurin 'yan Ghana. Nan ba da daɗewa ba shirin nan nasu mai suna An African City.
Me yasa ake ba wa kyawawan abubuwa muhimmanci a nan Africa City? Dalili shine duk sanda za a yi magana Afirka a kafafen sadarwa, batun bai wuce wani muhimmin abu ba. Don haka yanzu lokaci yayi da za mu kauda ta'addanci, lokaci ne da za mu kawo ƙarshen irin waɗannan labaran ƙanzon kuregen. Kuma hakan ba zai faru ba sai ta amfani da abubuwa masu ɗaukan ido da ƙyale-ƙyale.
An sake shi a shekara 2014, inda ya mai da hankali akan labarin wasu kyawawan mata biyar da suka dawo cikin birnin Accra daga ƙasar waje. Sun ɗebo wasu munanan ɗabi'u sakamakon ribatar da duniya ta musu. Ga wata irin rayuwa da suka jefa kansu ta ban takaici baya ga amfani da irin kayayyakin nan na je ki kya gani.
This topic is overdue for attention.
Abin da masu kallo za su ƙaru da shi bai wuce ƙalubalen da ya ɗau tsawon lokaci na ciwa mata mazauna ɗaukacin nahiyar nan tuwo a ƙwarya ba. Ƙalilan daga cikinsu ne ke iya zama su tattauna batu akan matsalar keɓewa tsakanin mace da namiji, su ma a ɓoye, wanda abu ne na zahiri. A nan sun tattauna matsalolinsu a fili, kuma ina fatan wannan shirin zai zama tushen wayar da kan mata matasa wajen tattauna abubuwan nan muhimmai a junansu da a baya ake kallo kamar aikata wani babban saɓo.
Ana gudanar da shirin ne na An African City a kamfanin shirye-shiryen fina-finai na Amarteifio. Shiri mai dogon zango ya samo asali ne daga wani shiri mai suna Sex in the City da wata jaruman matashiya wacce ke zaune a New York ta jagoranta. Amarteifio ta ɗauki ƙudurin aniyar samar da makamancin shi wanda ya dace da zamantakewar Ghana, musamman ƙalubalen da ke zama tuwon dare na shigo da na'urar da mata ke amfani da shi don biya wa kansu buƙata.
Wannan fitowar ta fi ƙayatar da ni yadda aka yi tunani wajen shirya gurin, don na sha faɗin cewa mu mutanen Ghana muna da ra'ayin riƙau, amma bayan wannan fitowar sai da kowa ya ji yana ƙaunar Shade. Na yi hakan ne kuma daga baya na fuskanci cewa kullum al'umma suna buƙatar su ga sabon abu ne wanda ba su sani ba, ba kuma sa sha'awar abin da suka sani na da can.
Kallace-kallacen batsa a na'urorin yanzu ba wani abu ba ne, sai dai har yanzu bai zama ruwan dare ba a wajen baƙaƙe. Nana Asante da Michelle Konadu na matuƙar ƙaunar shirin musamman wanda ake gudanarwa yanzu. Ƙawayen biyu na cin karensu babu babbaka a tsakiyar birnin na Accra.
A nan Ghana maza na ɗaukan cewa duk lokacin da suka samu keɓarwar sirri da mace, tamkar sun yi wata nasarar yaƙi ne. Yaƙi ne na idan ka kai bantanka, to tabbas ka zama namijin da ka cancanci a jinjina maka. Wannan na ɗaya daga cikin matsalolin da mata ke fuskanta a cikin wannan al'ummar. Kuma har kullum muna tattauna batu dangane da lamarin da dama, abin da ya shafi mu'amalar sirri tsakanin mace da namiji abu ne mai mahimmancin gaske. Fatan mu dai kullum a ci gaba da yi babu ƙaƙƙautawa.
Casting time. The female character.
Jarumai mata na samun galaba akan duk wani namiji da aka haɗa su da shi. Duk kuwa da ƙwarewar da suke da ita. Don haka a kodayaushe Amarteifio ke baza komarta wajen lalubo sababbin jarumai maza masu kaifin basira.
And go, but the women always stay.
Kai, wannan abu yayi kyau sosai. A yanzu dai ina so ka ba mu ɗan takaitaccen tarihin ka mu ji.
But I love
Ina ƙaunar mata, ina jin daɗin yadda suke holewa ta hanyar jin daɗi. Ba na gajiya da kallon irin wannan holewar tasu. Kuma za mu ci gaba da fitowa hakan don wannan shine jigon namu.
Some critics
A cikin shirin maza na ɗaukan shirin su yi tafiyarsu, mata kuma suna nan har sai an gama.
Most people.
Akwai masu ɗaukar shirin suna shafa masa baƙin fentin cewa baya bayyana komai face rayuwar alfahari da ƙyale-ƙyale, wanda ba haka abin yake a zahirance ba. Ita ma Amarteifio ta aminta da hakan, amma ta ce shirin daman na da muradin canja tunanin da ake wa mazauna Afirka ne.
To, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Za ku iya taɓa alli da mu. Ku turo mana saƙo ta kafar imel ɗinmu wato 77@dw.com don faɗin naku ra'ayin. Bayan kawo ƙarshen shirin namu wanda ya nuna tasirin da haziƙan mata ke da shi, yana da kyau mu saurari fasihan matasa don samun nishaɗantuwa. Ku saurari FKN Boys a waƙarsu mai suna Warning Me. Na bar ku.